Yawwa, to salamu alaikum. Yau za mu fara koyon yanda ake importing ɗin Excel files zuwa wato Python a kuma cigaba da rayuwa da su. Za mu yi a Colab, za mu yi a wato ainihin Jupyter Notebook. In ya so sai mu wato ainihin rabu da Colab ɗin mu cigaba da aiki da Jupyter Notebook, tunda already mun riga mun fahimci yanda abin yake. So yanzu a nan ina da data files kamar haka. A misali yanzu wannan data file ne, sunan shi Fourier model radon da residue. Wani model ne haka da aka ɗan yi. A nan ga sheet one, a nan ga sheet two. In ka lura a sheet one akwai date, model, radon, residue one, residue two. Idan ka shiga nan za ka ga date, upper bound, lower bound. So shi kuma wannan MATLAB ɗin shi kuma shi ba Excel file ba ne, shi kuma CSV file ne. Za dai ka gan shi dama a Excel, tunda Excel dama sukan iya buɗe CSV file. To sabida haka za mu koyi yanda ake importing ɗin CSV file da kuma normal Excel file. To da ya ake importing ɗin Excel file? To a Colab me za ka yi? Sai ka ce a misali xman, a misali xman equals to, to amma ka san sai ka yi importing ɗin pandas ɗinka, in ba haka ba a ji kunya. Import pandas as spd. Dole za ka import pandas. Idan kuma kana so ka gwada yin plotting, dole za ka kira ɗan uwa import matplotlib.pyplot as plt. To ka riga ka kirawo ‘yan uwa waɗanda za ka yi aiki da su. Kana so za ka yi magana ta gaba, za ka iya importing numpy, amma a nan ko ba mu yi importing ɗinsa ba ba matsala, tunda already data za mu ɗauko. Sabida haka yanzu za mu fara reading ɗin shi Excel file ɗin. To da ya ake reading ɗin Excel file a wannan? Idan ka lura shi wannan MATLAB, oh sorry, shi wannan Fourier ɗin, sabida bidiyon nan na ɗauke shi da farko na kai shi cikin Google Drive, ga shi nan Fourier radon residue da yawwa Fourier radon residue da kuma wannan. Sabida me yasa za ka gan shi .lsx ne? Sabida me yasa? Sabida shi Colab idan kana so ka importing file, dole sai dai ka wato ainihin saka shi a Google Drive in kana son zaman lafiya. Za ka iya saka shi normal kai rayuwa da shi, amma dai the best shi ne ka saka shi a Google Drive. So sai kai copy path. In kai copy path, sai ka zo nan ƙasa, sai ka ce pd xman equals to pd, ka gane, dot excel, excel. Shi kenan kawai. In kai haka to ka buɗe shi, sai ka yi wa'innan baka guda biyu, sai ka danna control V. To idan kai haka insha Allah ya karɓo Excel file ɗin. To that is number one. Number two, tunda yanzu ka yi importing ɗin wannan file ɗin xman ɗin, kuma amma in ka lura a xman akwai sheet one, akwai sheet two. To ta ya za a yi kai accessing ɗin sheet ɗin? Idan ba sheet dama, to kawai a haka za ka bar shi, shikenan ka riga ka gama da shi wannan code ɗin da ka yi da muka yi wannan line. Amma yanzu tunda da akwai sheet one da sheet two, sai mu ce to S1, a misali sheet one kenan, equals to, sai ka ce pd dot read excel again, pd dot read. In ka ga dama ma tun a nan a misali za ka iya yin comma, kawai ka rubuta a haka a nan, kawai a nan ka rubuta sheet one, S ɗin babba, HEET sheet one. Yanzu idan muka run wannan, muna sa ran zai yi. To the same applies, sai mu ƙara komawa kafin ya gama running, nan ma mu rubuta import, ko da yake mun riga mun yi importing ɗin duk ‘yan uwa. Kawai yanzu sai mu ce to xman equals to pd dot read pd dot excel, excel, sai ka buɗe haka. To a nan gurin kuma issue ɗin shi ne, tunda a nan Wato ainihin ya sunan abun nan a Jupyter Notebook, file ɗin a cikin kwamfutar ka yake, sabida haka sai ka je ka nemo shi. Yanzu sai in danna start button, sai in rubuta Fourier, amma sunan file ɗin, yawwa, Fourier, Fourier, yawwa. To gashi nan, kawai sai ka yi right click, sai ka copy full path. Idan ka yi copy full path, sai ka zo nan cikin nan gurin, sai ka yi control V. Idan ka yi control V, amma matsalar sai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ka maida wannan arrow ɗin suna kallon gaba, in ba haka ba ba zai baka dama ba. Sabida haka sai mu kowanne mu dawo da shi gaba, shi ma wannan mu dawo da shi gaba ya ringa kallon gaba, yawwa, duka. To shikenan, shi ma wannan sai mu sa shi yayi running, sai mu gudu. Yanzu za mu danna run. Ayya, yawwa, to ya ce me ya ce? Cewa ya yi pandas has no attribute excel. Yi haƙuri, Excel file ne, Excel, na san a can ma tana jira na kenan. Excel file, in ka danna control enter zai ka ga yayi. Na san a can ma na yi gwari, yanzu za ta ce bata yadda ba. To Excel, FILE, sai ka danna shi ma shift enter, sai ka gani. To yanzu tunda so nake in yi reading ɗin, bari yayi. To kar fa ka manta Colab a Google yake running, shi kuma yawwa, zai ce bai yadda ba. To shikenan, bara mu yi haka. Ina ta zai yadda, ina jin tsohon syntax na rubuta masa. So yanzu, to yanzu ya yadda, ya karɓa. So abu na biyu da za ka yi, za ka ce to shikenan, yanzu S1, wato sheet 1, equals to pd dot read excel, read, read, sai ka rubuta excel, sai amma sai ka yi underscore, sai ka rubuta excel, sai ka buɗe nan, sai ka rubuta xman, xman, comma, sai ka sa a bracket, sai ka sa sheet 1, sheet 1. Sabida me? Shi wannan code ɗin na farko iya xman ɗin kawai yayi reading gaba ɗaya, amma shi yanzu nan kana magana ta sheet 1. Yanzu da zan kirawo S1 in ce ke S1, meye a cikin ki? In ka danna shift enter, zai wato ainihin gaya maka cewa ai xman data ce, ga ta nan. To kafin ya gama, bara in kwafi the same code in koma Jupyter Notebook, control C, in je in wato ainihin in saka shi a can. To shi ma nan bari in je ƙarshe in yi control V, shi ma nan in danna shift enter. To me ya faru? Yana nufin, oh, sheet ɗin fa sai ka sa capital letter. Ah, to ka ga yanzu ma can ana nan ana jira na in zo in sa capital letter. To S ɗin babba ake sakawa. To in ka sa S zai kawo maka, ka gani? Ka ga ya kawo datar exactly yanda take a nan a sheet 1. Ka gani? A sheet 1. To ƙaddara sheet 2 nake so. To meye a sheet 2? Wannan ne a sheet 2 ko? To sai ka koma nan idan sheet 2 ɗin ma kake so kenan. Ka ga S1, to ƙaddara yanzu in sheet 2 nake so, to in kama, sai in yi control C, sai in yi ƙasa, sai in yi control V, sai in rubuta sheet 2. In sheet 3 ne ma, in sheet 4 ne ma, yanzu da zan ce ina son, a misali in maida nan S2, da zan ce ina son S2, da zan ce ina son yawwa, to ka gani yanzu ya kawo maka abubuwan da ke sheet 2, ka gani? Yanzu kuma za ka iya duk abin da kake so ka yi da shi. Zan kwafi wannan code ɗin exactly in kai shi control C, in kai shi Colab, shi ma in run shi, control C, control V, in na kai shi Colab na danna enter, shi ma still zai kawo min sheet 2 ɗin, amma a wannan. To ta haka ake accessing. To me ya faru? S2 ya ce sheet, no sheet named sheet 2. To bari mu gani ya aka yi aka samu wannan matsalar.
Tunda a nan ya run ya bani, a nan kuma bai bani ba. Bari in ɗan tashi wannan ɗin sama in gani. Bara in yi haka, in gwada karɓar sheet one ɗin in gani a nan. Wani lokaci akan samu ɗan wato ainihin conflict na font, tunda ina kwafowa daga nan ina pasting a nan. Yawwa, to ka ga sheet one. To bari in kwafi exactly wannan ɗin, control C, sai shi in masa sheet two ɗin a nan, control V, sai nan gurin sai in maida shi sheet two, sai nan gurin sai in maida shi S2, sai nan gurin sai in maida shi S2. Bara in run in gani zai bani sheet two ɗin da nake so. Bai karɓa ba. To a nan bana ce exactly gaskiya ga abin da ya faru ba, sabida ya kamata a ce ya karɓa, sabida we have the same code here running here. To amma me zai hana mu kwafi wannan gaba ɗayan shi a misali, control, mu kwafi ma duka, control C, mu je mu kai shi Jupyter Notebook, mu gwada run shi, mu kwafe duka wannan, mu control V ɗin wancan, mu gani menene actual. Ah, sorry, sorry, control Z, sabida path ɗin ba ɗaya ba ne. To shikenan, bari mu koma nan ɗin mu ga, mu bar shi a S1 ɗin dai, in ya so daga baya ma gane matsalar mu. Bara in goge wannan, in kira S1, in ya bani sabida lokaci, sai in wato ainihin ci gaba da abu na gaba, wato importing ɗin data daga CSV file. To ya ake importing ɗin data daga CSV file? Yawwa, to yanzu kafin ma dai a yi importing data daga CSV file, ƙaddara ina so in plotting wannan model ɗin. Wannan model ɗin, ka san S1 ita ta kama wannan table ɗin. Sabida haka yanzu idan ina so in yi plotting zan ce plt, na riga na kira plt, plt.plot, plt.plot a misali model, amma zan ce s1 dot model. Ta haka ake accessing ɗin columns. Sai ka rubuta asalin sunan data frame ɗin, ko kuma shi wannan ɗin, sorry, shi wannan ɗin file ɗin, ka rubuta dot column ɗin. Idan ya karɓa kenan, in ba haka ba sai mun sa pd dot data frame. Bari mu run mu gani idan zai mana plotting ɗin. To a can ɗin ma, to yanzu, yawwa, to ka ga yayi plotting. To yayi plotting against index ɗin. To mu kuma ba index ɗin nan muke so ba gaskiya, dates muke so ya fito. Sabida haka za mu iya yin s1.date, amma kuma idan mun so za mu iya yin, to kawai bari mu yi s1.date, s1.date. Kar fa ka manta sunan sai ka rubuta shi exactly yanda yake, in ba haka ba zai maka wato ainihin zai baka error. So wannan shine. So you can access kowane ma column kenan, ka kuma wato ainihin yi plotting ɗin abunka. Yanzu ya ce bara mu ga menene complaint ɗin nata. Ya ce data has no object date. Ka ga date ɗin da na saka? Ka ga date ne, shine abin da nake dama magana a kai. Yanzu ka ga date ne. Kafin ya gama, bari mu kwafe shi mu kai shi can, control C, mu kai shi can. To ka ga ya ma yi plotting. To yanzu idan ka lura, oh, yawwa, a'a, to yawwa, to ya ake yin down ɗin ne ma? Na ga ta kaina. Ok, ashe ga abun nan. Yawwa, to ka gani ya yi plotting ɗin dates ɗin. To dama idan kana son ya buɗe yayi faɗi, me za ka yi? Dole sai ka kirawo rc params ko? Sai ka ce rc param, za ka kira rc param. Ya ake kiran rc param? From matplotlib, matplotlib, wato matplot library kenan, dot pyplot. Sai ka matsa, sai ka ce import Import rc params, r, sorry, r c p a r a m s. To yanzu ka kira, to sai ka defining size ɗin da kake so, sai ka ce irc params, ina so in taɓa figure size ɗina, sai ka buɗe nan haka, sai ka ce fig size, figure dot fig size, fig size, sai ka ba shi dimension ɗin da kake so. Ƙaddara 15 by 8 nake so, wato length ɗin 15, breadth ɗin 8. To sai ka ƙara running. Yanzu za ka ga ya buɗe maka kamar yanda insha Allah kake so. Ayya, to sai mu ƙara komawa mu ji mene ne complaint ɗin abun nan. Fig size is not valid, figure size is not valid. To yanzu figure dot fig size, oh, ka ga z ɗin nan ita ce matsalar mu. Yanzu sai mun koma mun canja z ɗin nan ta zama size. Garin sauri, fig size. To muna sa ran insha Allah yanzu zai yi. Zai buɗe maka sosai. Yawwa, ka ga ya buɗe. So yanzu za ka ga date ɗin ba sa harɗewa kamar yadda suka harɗe wancan karon, ka gani? So wannan shi ne. So the same thing can apply idan ka wato ainihin, yanzu bari dai ni wannan kaɗai zan kwafa a nan in kai shi control C, ko kuma bari in kwafi duka, control C, sai ka kai shi can nan ɗin, sai ka control V, control V. Bari shi nan mu gani, shi idan an ce ya yi zai yi. Shift enter, za mu gani zai plotting. Ka ga shi ma ya yi plotting. So the same thing. So mahallin shahid dai shi ne a nan za ka iya running ɗin komanka a Google, za kuma ka iya running ɗin komanka a wato ainihin Jupyter Notebook. So in ba ka da wani Python installed, you can still run your data. Yanzu bari mu yi importing ɗin wani CSV file. Yanzu ƙaddara nan, yawwa, sheet 2 ɗin, sheet 2 ɗin tunda mun yi accessing ɗinsa a nan, za ka iya wato ainihin cewa tunda meye a sheet 2 ne, sheet 2 muna da lower 95 da upper 95 ko, za mu iya cewa lower 95 da upper 95. Sai nan ka maida shi a misali 2, sai nan ka maida shi 2, sai ka maida shi a misali sunan abun. Ni yanzu nan lower 95. Kamar yadda muka faɗa, dole sai sunan ya zo ɗaya. Idan ka yi gwari zai ta baka wannan. Ka ga L ɗin nan kamar babba na saka bayan gadi don kar a ji kunya. Sai ka danna shift enter. In ka danna, ka ga ya yi plotting ɗin shi, shi ma za ka ga graph ɗin iri ɗaya, haka model ɗin yake bayan na yi shi. Wannan ba matsalar ka ba ce, kawai dai yanzu ya dai yi. To alhamdulillah, sai mu tafi magana ta CSV. Ta yaya ake importing CSV file into wato ainihin into Python? Kawai shi ma normal ne, sai ka sa CS, a misali CSV ɗin kenan ba, sai ka sa equals to, sai ka sa pd, yi haƙuri, pd dot read, read. In ka sa dot read, sai ka, okay, sai ka zo nan gurin ka yi underscore, ka sa CSV. To a ciki kawai sai ka rubuta, sai ka sa path ɗin. Yanzu ni wannan MATLAB Erzincan ɗin yana cikin kwamfuta ta, sabida haka sai in danna wannan button ɗin, sai in rubuta MATLAB. To normally kai ma MATLAB Erzincan, MATLAB Erzincan, E R E R Z I N, MATLAB Erzin. Wulaƙanci za ta yi ma in baka rubuta sunan da kyau ba. MATLAB Erzincan, T L A B E R Z I N. Yawwa, to sai ka je sai kai copy path, copy full path, sai ka komo nan inda ka bari, sai kai control V. In kai control V, sai ka kuma mayar da wa'innan sun kalli gaba kamar yadda aka saba, sabida idan ba su kalli gaba ba za ka zamana cewa ka samu error.
Sai ka maida su su kalli gaba gaba ɗaya, sai ka yi shift enter. Idan ka yi, ya yi, ya nuna maka ya wannan. Yanzu za ka iya kiran cs ka ga meye a cikinsa. Cs, in ka danna shift enter zai nuna maka data ne, ga shi nan date da radon. Za ka ma iya yin plot cs, ya nuna maka wani abu. Yanzu idan ka sa plot cs zai a oh, sai na sa plt dot plot cs ba. In ka danna shift enter, a'a, subhanallah bihamdi, plt dot plot cs, wannan cs ɗin. To bara mu goge s ɗin in bar c sabida mu gani. Yawwa, to a'a, to me ya faru? C ɗin ne ba iri ɗaya ba ne kawai aka yi. Bari in sa p a nan, nan ma in saka p. A to bari mu koma mu ga menene error ɗin ma tukunna. To error ɗin cewa ta yi, okay, ba za ta iya plotting ba, unhashable type np.ndr. To yanzu tunda ka riga ka kira shi, sai ka sa shi, ka tuno da data frame ɗin da muka yi, sai ka ce yanzu k misali equals to pd dot data frame. Yawwa, to idan ka saka shi, saboda data frame kaɗai take iya plotting, to sai mu saka shi. Yanzu p ya zama data frame. To yanzu shine insha Allah idan muka yi plotting zai plt dot plot. Allah ya sa ba wata p a sama da na yi denote, bari in ce mata pl sabida kar a samu issues. Plot misali pl. Idan ka saka plot pl, abin da ya sa na yi plot pl sabida is just one row one column. Idan da table ne ka ce yayi plotting, za ka ga hauka. Bari ma za mu gani. Kafin nan ma bari mu yi plotting S1, ba S1 table ba ne ba. Bari a gani. In ka yi, ka gani, zai ce gaba ɗaya shi bai san yadda zai yi wannan haukan ba. To amma idan one row one column ne, to zai maka. Misali yanzu in ka ce yayi plotting PL na, to bari mu koma mu je mu gani menene matsalarsa. Nd array. To bara mu gani menene actual problem ɗin da muke samu. Oh, yi haƙuri, Allah sarki, k ya kamata in saka. A k ɗin ma, a ikon Allah. To yanzu bari mu gani. Za mu ce k dot radon. Mun karɓi wannan. A to an samu wato ainihin an samu matsala. Matsalar kuwa da aka samu ita ce wato ainihin Python ina ga sun yi upgrading ɗin code ɗinsu, amma a ƙa'ida ba sai ka ce wannan dot radon ɗin da na saka yana nuna cewa wato shi radon ɗin na yi plotting wanda yana cikin k. Sabida yanzu idan ka koma kenan, yanzu ma ko ba ma k ɗin nan zan iya saka p dot radon, tunda zan iya cewa pl dot radon kenan. Misali pl dot radon kuma shi ma ina sa ran zai, yawwa, to yayi plot. To amma kafin nan bari mu yi wani ɗan guntun analysis ka gani. Idan ka sa pl, in ka danna shift enter zai baka su. Ka ga ga date ga radon ko? To da na ce okay, shi ya sa. To yanzu bari mu maida date ɗin nan ya zama index. Sabida haka pl dot index equals to pl dot date, d a t e. To yanzu mun maida shi. To yanzu idan muka ce plot pl, yanzu zai yi, tunda yanzu tsaya ma in nuna maka. Ka ga yanzu in ka kira pl ka danna, za ka ga yanzu index ɗin ya dawo date. Sai dai matsalar Python wani lokaci sai ta yi replicating ɗin index ɗin. Na ce za mu ga insha Allah yanda ake dropping ɗin column ɗin da aka riga aka yi, ko kuma a tun a nan ma za ka iya zuwa ka ce index. Bari ma ka gani, bari mu yi haka. Tun a nan ma za ka iya zuwa ka yi comma, ka ce index index equals to, za ka ce index equals to, sai ka wato ainihin faɗi shi date ɗin kenan, sai ka yi haka.
Sai ka rubuta DATE. To yanzu bari mu run mu gani in dai syntax ɗin bai ka san wani lokaci syntax ɗin canjawa yake. Ba matsala. Index equals to date. Bari mu ga one, za mu ga in sa one. To ba matsala. Bidiyo na gaba za mu ga yadda ake sa index ɗin nan, na ɗan manta, amma dai yanzu basically yanzu mun riga mun maida shi. Sabida haka shi kenan zai kawo mana nan. To yanzu idan ka yi plotting ɗin PL dukanta, ba sai ka sa dot radon ba. In ka sa dot radon, yana nufin kana accessing wannan column ɗin ne. To in ka saka PL, in ka danna shift enter, zai kawo maka wannan shirmen. Sabida me yasa? Sabida still akwai wannan banzan column ɗin wanda ya je ya maƙale. Amma for the meantime dai shikenan, shikenan, ko kuma ma mu ce dai plot pl dot radon ɗin, shikenan ta ƙare. Shikenan ba, sai ka yi shift enter, zai maka plot. So idan muka tashi wannan, still za mu iya zuwa can Colab ɗin shi ma mu yi the same thing, mu yi importing ɗin CSV file. In fact, that's exactly what we are going to do. Sabida haka p equals to pd dot read CSV ne ko dot read. Ka ga ma da yake wannan amana ce tana nuna dot read, sai ka buɗe kai haka, amma sai ka yi underscore ka sa CSV, sai ka zo nan, sai ka buɗe nan. To a nan gurin, tunda shi wannan file ɗin na CSV ɗin nan already muna da shi a nan, sai ka yi right click a kansa, sai ka yi copy path. To shi ne sai ka zo nan gurin, sai ka yi control V, sai ka saka shi, sai ka danna run. Idan ka danna run, zai wato ainihin runa maka. Computer tana nan tana ta gyangyaɗi. Yawwa, to ka ga yayi. Ka ga wannan da yake online ne har yayi. Idan ka ce p, ka kira p, kai shift enter, zai nuna maka meye a cikin p. Wannan menene matsalar ta? Oho, in runa mun, amma bari in sa stop in katse ta, sai in zo nan gurin, sai in ce, sai in yi haka sabida in rage mata aikin. In rage mata aikin, sai koma nan. Ka gani nan har ta kawo shi. To nan ma za ka iya yin plotting ɗin plt dot plot, sai ka yi p dot radon ɗinka, radon a misali, sai ka yi p dot radon ɗinka, sai ka danna shift enter, sai ya maka plotting. To za mu tsaya a nan insha Allahu, sai kuma a bidiyo na gaba sai mu ga yadda za mu ci gaba da rayuwa.